لا فشلنا ولعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Farin cikin da na yi a kan wannan maudu'i na nasarorin Annabi alaihi salatu wassalamu a saƙonsa, ba a rayuwarsa ba, a saƙonsa. Abin da ya sa ne farin ciki shine abin da ake so ga musulmi su san abu guda uku cikakken sani, su ake kiransu al'usulus salasa, wato kamar dutsen murhu ne guda uku ɗin nan. Ɗaya, musulmi su yi wa Allah cikakken sani. Na biyu, musulmi sallallahu alaihi wasallam cikakken sani. Na uku, su yi wa addinin musulunci cikakken sani. To shi sanin Annabi alaihi salatu wassalamu shi zai sa ka san Allah sosai. Sanin Annabi alaihi salatu wassalamu shi zai sa ka san musulunci, ka fahimce shi sosai. To abin da yasa na ce ne farin ciki da wannan, saboda mu yi bayani wanda kanmu zai waye, kar mu kwatanta Annabi alaihi salatu wasalam ko nasarorinsa da irin nasarorin da ake sani a duniya, don ba daidai ke da kowa ba alaihi salam. A nan duk wanda ka ɗauko a tarihin duniya ya yi fice, ya zama wani abu wanda duniya ta ji cidarsa, aka ce babu kamarsa, to in ka ɗauko shi ka kwatanta shi da Annabi alaihi salamu, wadan wada zai zama kowaye shi. Kuma duk wanda ka sani a duniya tarihi ne ya yi shi, amma Annabi alaihi salamu shi ne tarihi bai yi shi ba, shi ya tarihi da kansa alaihi salam. Duk wanda ake kira abkari, in ji Laraba an ce fulanin abkari, abkari wato shahararre wanda ya wa mutane fintinkau, wato gogewa ce da basira da wata baiwa da Allah ya masa. Wani baiwa ce Allah yake masa ta zunzurutun sani, ya yi rubuce-rubuce, ya fice a duniya. Wani kuma a fagen aikin soja yake yin fice, wani a wani aiki ko na jiki ko wata jarumta shi ne yake yin fice, ya zama ya yi fintinkau a duniya. Amma a ɗaya ɓangaren, in ka ɗauki wani ɓangaren, sai ka tara ba ƙwararre ba ne. Misali, abin da ya shafi siyori, wato nazariya, ka ta ba da ilimi haka da ka ai ta bayani, ai ta bayani, wani ƙwararre ne, amma aka zo wajen aiwatarwa a aikace sai ga ba shi da basira. Wani kuma aiki in ka sa shi a gaba, wato bai san gajiya ba sai dare ko iyakar gona, shi kuma iyanan in ka nemi ilimi ba shi da shi. Amma Annabi alaihi salatu wassalam, shi in kana so ka ga nasararsa, ba za ka kwatanta shi da kowane irin abkari na duniya ba. Saboda me? Saboda shi rasulun ayyadahu Allahu bi wahyin min indihi, annabi ne da Allah ya karfafe shi da wahayi, sannan wa tawfiqin min ladunhu, kuma ya yi masa gamdakatar daga gare shi. Saboda haka shi Annabi alaihi salamu duk abin da izo da shi wahayi ne, kuma gamdakatar din na Ubangiji ne subhanahu wata'ala, ba irin sauran mutane ba ne. Dan wani annabi da izo da manzo alaihi salatu wassalam sun share masa fage ne. Duk littattafan da aka saukar sun share fagen littafin da zai sauka nasa, khatimul kutub, daga shi ba sauran littattafan da za su sake sauka. Saboda haka abin da za mu lura da shi yau abu biyar. Kasancewar Annabi alaihi salamu ba abkari ba ne irin na sauran halitta, ba za kuma ka kwatanta shi da kowane irin mutum ba, domin ba za su kwatanta ba. In wannan ya cika a wancan ɓangare, za ka ga yana da gibi a wancan ɓangare, in ya cika a can, yana da gibi a can. Amma Annabi alaihi salamu shine wanda ba gibi a tare da shi ko so ɗaya a kowane irin fage kuwa. Saboda haka abu na farko da za mu fara lura da shi daga Annabi alaihi salatu wassalam shine Allah subhanahu wata'ala kawwanahu kama ahabba. Allah ya tsara shi kamar yadda yake so.
Yanda yake so haka yi shi subhanahu wata'ala. Wannan shine fifikonsa na farko. In ka kalle shi a ƙira gangan jiki, to babu irin ta koda a cikin aljanna. Shi sa ake cewa ajmalu insanin fil kauni, shine mafi kyan mutum a cikin dukkan alam, ba wai a duniya ba, alam gaba ɗaya da Allah ya taɓa halitta shine ajmalu insan. Komai nasa ya ji alaihi salatu wassalam. Lokacin da Hassanu aka ba shi kuɗi radiyallahu anhu bai shiga musulunci ba, ya zo yawa annabi alaihi salamu zambo, sai Allah ya sa Hassanu ita ho ya shigo, daga kansa da zai yi haka sun kai da kansa ya ga annabi alaihi salam yana kishin gide, suka hada ido. Hassanu ai ƙasa ya faɗi, sai faɗi ya suma. Yana ɗagawa sai ce wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Tun da nake ban taɓa ɗarsa a raina akwai mutum da Allah ya ƙera irin haka ba. Yace ban ido na bai taɓa ganin mafi kyau na zubin halitta, ƙira gaba da kauri da sirirantaka da tsawo da gajarta, komai ya ji, da kyan fata da kyan gashi da kyan ido da baƙin da farin da ɗigon da kuma farcen, duk ita ban taɓa. Shine a jimaluminka lam talidin nisa'u, mata ba taɓa haihuwa irinsa ba. Sai ce kuligita mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka baka da aibi ko mun kankantarsa, ka annaka kar kuligita kama ta sha'u, kai ka ce kai ka dinga gaya wa Allah ga yanda kake so a yi ka yi ka. To wannan shine abin da Allah ya fara wa Annabi alaihi salatu wassalam, wato ya gine shi kamar yanda yake so, ya kuma zuba masa ɗabi'u kamar yanda yake so. Sannan na biyu, na sha'ahu kama arada, ya tashe shi ya raya shi kamar yadda yake so. An tsara shi cewa shi wani halitta ce daban. Mahaifinsa alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihi, kafin a haifi annabi alaihi salam ya bar duniya. Saboda me? Saboda annabi zaɓaɓɓe ne daban ike, ba zai zama yana da wani ɗan uwa ba wanda zai fito daga wannan tsatsan. Shi kaɗai zai fita daga tsatsan, ba zai samu kishiya ba. Sannan na Amina radiyallahu anha, ita ma ba wanda zai yi tarayya da shi alaihi salamu a cikin mahaifarta, shi kaɗai Allah ya tsara shi, special aka yi shi. Saboda haka yana shekara 4 ita ma ta bar duniya, saboda ba wanda zai tarayya da shi a nan. Saboda haka haka ya tsara shi alaihi salatu wassalam. Wannan ya bambanta da kowace irin halitta. Sannan wadda ta yi maganar ɗingozomanci, Shifa, sunanta Waraka, Allah yawa ya zaɓe ta kuma sunanta Waraka. Sannan wacce ta ɗauke shi ta goya shi sunanta Barakatu, albarka. Sannan wacce ta tafi da shi Banu Sa'ad ibn Bakar ta raine shi sunanta Halimatu, wato mai haƙuri mai juriya. Saboda haka Allah ya yi masa wannan tsarin subhanahu wata'ala ya tashe shi. Sannan ya koma hannun kakansa Abdulmuttalibi, shi kakan nasa yana shekara 8 ya rasu. Sannan ya koma hannun Abu Talib, shine wanda ya zauna har zuwa lokacin da ya aure, har zuwa shekarar wato aike ta 11 sannan irayo. To tsarin da Allah ya wa annabi alaihi da irin tashi daga hannun wane zuwa wane, kuma ya taso a birnin Makka alaihi salatu wassalam cikin al'ummar da suke bauta wa gunki, kuma garin da ya zama ita ce alƙiblar masu bautar gunki da duk abin da ake, sai Allah ya wanke shi tas, ba shi da ruwa da wannan gaba ɗaya, bai goyi da bayan abin bai kuma yadda da shi ba. Duk abin da matasan Maka suke na sharholiya da shaye-shaye da zuwa gurin garaya da kaɗe-kaɗe, annabi alaihi bai taɓa yi ba, tare da cewa ko maraya ya tashi. Ubangiji ya tai masa haka ne ya wanke shi tas har zuwa shekara 40 babu wanda ya taɓa ganin wani sofa ne tare da shi. Haihuwarsa Allah ya saka ta a fefai, aka yi tallanta duniya ta sani ko akwai illa, babu. Ya taso haka har zuwa shekara 40. Saboda haka in ya zo ya ce shi annabi ne, babu wanda zai ja akan wannan. To wannan shi ma haka Allah ya zaɓe shi yi masa. Sannan sayyarahu bashara, Ubangiji ya yi su mutum, amma kamili, cikakken mutum wanda yake da kamala ta mutuntaka. Duk wani mutum in ka ɗauke shi za ka ga yana da wato gibi ko wani rauni a wani ɓangare nasa, amma banda Annabi alaihi salatu wassalam yana da kamala ta rujula da kamala ta komai da kwarjini da abubuwa. Lokacin da ya je gidan Nana Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, ya shiga inda take, ya suka kai sallama, ya ce mata matafiya ne, muna buƙatar a taimake mu da abin da za mu sha saboda ƙishirwa. Nana da haima guda biyu, daman al'adarsu ce su yi wannan, ana kiransa istiraha. Har yanzu ka tafi tsakanin Maka da Madina, hotel hotel ɗinsu da istiraha ce, wurin hutawa ne, daman sun gaji wannan tun da daɗewa. Ya shiga alaihi salatu wassalam, ta ce masa babu komai a gidan. Sai ce mata ga wata akuya can da na gani a kwance, ya za a yi da wannan? Sai ta ce ai zaga arama ce, ba lafiya, ba za ta iya shiga cikin garke ta tafi ba, ita kanta ba za ta iya miƙewa da kanta ba. Sai Annabi alaihi salam ya ce da ita, ko za ki bani dama in tatsi nonanta? To ita kuma sai Allah ya kaddara mutuniyar kirki ce, tana da aryahiya. In ba mutuniyar kirki ba ce, yana cewa ba na dama in tatsa, sai ta ce ai na gaya maka ba ta da komai. Amma sai ta ce in ka ga za ka tatsa na baka dama. A nan Allah yi mata 19 ta arziki da ta yi masaka. Sai ce a bashi, da aka bashi ce kawo ƙwarya, sai ya zage hannun rigarsa, ya zage hannun rigarsa alaihissalam. Sai ta ga ya taɓa bayan akuya, sai ba akuya ta yi sambal. Daman makiyayi ne ya saba kiwo alai, sai ya ɗaga kafar ta ya makale, sai ya sa hannu da ya bismillah, tatsa ɗaya, biyu, uku, sai ƙwarya ta cika. Sai ce mata karɓi ki sha. Bai sha ba, bai ba wa nan biyun sun sha ba, sai ce karɓi ki sha. Ta sha, ya kalle ta alayhi salam, sannan ya ce sauran su sha, akai sannan shi sai ce aka masa ƙwarya babba. To shine aka yi wannan, ya tatse ta wajen tatsa sama da 30, ya ta kai 37. Wannan kaɗa da wancan shine ya zama kusan 40. Da ya wannan sai ƙwarya ta cika, sai ce ki aji. To Umma Ma'abadin ta ƙare masa kallo. Da ya gama, tun kamar ƙarfe 11 rana ya shiga gidan, sai bayan 5 ya fita. Ta ƙare da shi alaihissalamu, ta ga abubuwa da dama. To a wannan lokacin da aka ba shi dama ita akuyar alaihissalam, sai ce ta sha. Saboda me ce ta sha? Don ta tabbatar ba dabo ba ne, ba saddabar ba ne, nonon ne. Ta fara sha, ta ji nonon da ta sani shi ne. Sannan da ya bata ta sha alaihi salamu, ya girmama ta dan gidansa aka je, kuma ta girmama shi, ta ba shi dama ya sauka a gidan, kuma ta ba shi dama ya tatsi akuyar alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce ta sha dan ya gaya take sha, dan ya samu damar da zai mata gyara. To da yi wannan aka gama, da izo sha, ya sha dan ta gaya ake sha, ya koya mata alaihi salam. An ce ta koyi abu ya kai 50 a wannan ɗan zaman da ya a gidanta alaihi sannan ya sallama ya fita. Da mijinta ya dawo, sai ya ce ya ga nono a gidan fal masaki. Sai ce ina kika samu nono? Sai ta ce marra alaina rajulun mubarakun, wani mutum mai albarka shine ya zo ya wuce ta gidan nan yau. Sai ce watakila ɗan uwan Qurayshawan nan ne da ake rigima da shi. Ce sihuli, kwatanta mun shi. Sai fa ta fara magana, ta ce ba shi da ƙaramin kai, ba shi da babban kai, kansa a aune iki, sannan da ƙirjinsa da cikinsa a sanɓale suke sanɓal, ba shi da babban ciki, sannan ƙira jikinsa ƙira ce. Ta ce fatarsa wato ya dilance, sannan kuma idansa baƙin baƙi ne, farin farin takwala ne, sannan akwai gira wadda ta taho ta haɗe har goshinsa, fatar gashin idan gayan da yake. Ta dinga lissafawa. Ta ce muryarsa kuma in ka ji wata irin murya ce mai wani irin amo.
Ba ƙasa can ba, ba kuma can babba ba, haka take, duk wanda ya yi ta sai ta ratsa ransa. Ta ce maganarsa kuwa akwai hikima. Sannan yadda ka san dutsen wuya na ya mace wanda aka tsera shi yar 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 yar, haka magana suke tafiya. Babu silili a cikin maganarsa, babu kuma ƙauro a cikin maganarsa, duk wanda ya ji shi sai abin nan. Ta gaya masa wannan. Sannan sai ta ce kuma Allah ya gine shi da kwarjini, duk wanda ya kalle shi a ƙirarsa akwai kwarjini a ciki. Sannan da ka kalle shi na tsatse, da ka kalli fuskarsa ka san fuska ce ta mai alheri. Sai ce shi kamar ganye ne tsakanin ganye guda biyu. A ce na Abubakar radiyallahu anhu kenan da Abdullahi ibn Urayqi Laisi radiyallahu anhu. Sai ta ce huwa andaru salasa, a ukun ya fi kowanne kyau a cikinsu. Sannan na fahimce su, idan ya magana za ka ga sun yi tsit, idan ya umarni sai ga sun tashi nan da nan suna aiwatarwa. Ta dinga lissafa, sai da ta lissafa abu ya kai 30, kuma ta raba annabi su mai gida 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 gida, sai da ta raba shi bayanan da ta yi in ka lissafa shi ta raba annabi su wajen gida 7. Tunda ba wannan na zo yi ba, kawai ba da misali nake na cewa sayyarahu bashara, ya yi shi mutum wanda yake daban a cikin mutane da Allah ya tsara. To ta yi wannan maganar da ta gama gaya masa, sai ce wannan ɗan uwan Quraysha ne ba makawa, in Allah ya bani dama zan je na bi shi. To shine Allah ya musu arziki da ita Ummu Ma'abadin da shi wato Abu Ma'abadin din da suka musulunta, aka ci gaba da rayuwa. Wannan akuya kuma ta ci gaba da ba da nono, ko ta haihu ko bata haihu ba, wanda an ce har yanzu iri irin wannan akuya suna nan ba buƙatar sai sun haihu. Akuyar haka ta ci gaba da rayuwa, ba ta bar duniya ba akuya nan sai zamanin sai na Umar radiyallahu anhu. Annabi sai je Madina shekara 10 alaihi salam, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya shekara 2 da rabi, sai na Umar ya samu shekara 10 da ɗoriya. To sannan wannan akwai ta tadda ajalinta. Wannan haka Ubangiji ya tsara annabi alaihi salatu wassalam. Sannan na huɗu, ba asahu rasulan, ya aiko shi annabi manzo wanda aka ba shi saƙo wanda ya ƙunshi dukkan abin da ake buƙata na duniya da na lahira, na kowace irin fuska Ubangiji ya aiko shi da shi alaihi salatu wassalam. Sannan da ya aiko shi sai ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Yace nun aiko ka shahidan, bai ba da shaida akan al'ummarka akan ka isar musu da sako, bai ba da shaida akan al'ummar duniya cewa sauran annaba da manzanni alaihi salatu wassalam sun isar da sakonsu. Sannan wada'iyan ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, a kadaita Allah shi ɗaya, mai kira ilal mabadi'i wal fada'ili, akan manufofi da kuma kyawawan halaye yake kiran duniya akan wannan igina ta kai. Sannan mubashiran, mai yin albashir ga wanda suka bi shi, zai ga muku ga abin da Allah zai muku, ga abin da Allah zai muku. Sannan wani ziran, mai gargaɗi ga wanda suka saba, ga abin da zai bi, ga yanda zai faru. Sannan wasirajan munira, sannan fitila ce mai haske wanda duk ya bi shi zai tsira, zai samu tafarki madaidaici wanda zai samu kansa gidan aljanna alaihi salatu wassalam. To wannan shi ma shine abu na huɗu da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam. Sannan na biyar, ja'alahu rahmatan lil alamina, sai sanya zama rahama ce ga alam gabaki ɗaya. Sai bana dukkan wani abu nasa da motsinsa da sakonsa da komai rahama ce Allah maɗaukin sarki ya bayar. To bayan sakamakon wayannan biyar da Allah yake bance shi da su alaihi salatu wassalam, sai malamai suka ce akwai buƙatar mu kalli annabi alaihi salatu wassalam ta fuskoki. Ana cewa rayuwarsa alaihi salatu wassalam hayatun tarihiyatun, rayuwa ce ta tarihi. Sannan hayatuhu hayatun kamila, rayuwarsa rayuwa ce cikakkiya. Sannan hayatuhu hayatun jami'a, rayuwarsa rayuwa ce wacce take ta ƙunshi komai. Sannan hayatuhu hayatun amaliya, rayuwarsa rayuwa ce ta aiki. To wannan da su ake kallon annabi sallallahu alaihi wasallam. To a dunkule ba daɗewa zan yi ba, Wa'annan abubuwan guda huɗu su nake so in ba mu haske a kai, sai mai fatiha mu tashi. Da aka ce hayatuhu hayatun tarihiyya, rayuwarsa rayuwa ce ta tarihi. Abinda ake nufi a nan, shi tarihi mafi yawa tarihihi yana shiga cikinsa, almara tana shiga cikinsa. Idan almara ta shiga da tarihihi, abin da yake na haƙiƙa ɓacewa yake, kuma za a rasa abin da za a kama a ciki. Bari mu ba mu misalin tarihihi. Kamar misali Kano, an ce an yi wani shi wata Tsumburbura da wani mutum da aka ce wa ƙato ne, yana zuwa yana da sanda ya make giwa ya rata ya sako ta a kafaɗa ya taho kaza kaza. Ga wani tarihihi ne. In ka bi su a hankali sai ga wannan abin ba za su faru ba a rayuwar mutane. To duk tarihin da yake da wannan ba tarihi ba ne, kuma duk wanda aka ɗora wannan tarihinsa ba zai ɗore ba. Amma Annabi alaihi salatu wassalamu nasa tarihin tatacce ne, duk wani tarihihi baya ciki, duk wata almara ba ta ciki. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya kaddara rayuwar Annabi alaihi salamu, saboda shine khatimun nabiyina wa imamil mursalina alaihi wa alaihi wassalatu wassalamu. Dole komai nasa ya zama an tsefe shi, domin daga kansa ba sauran Annabi alaihi salam, domin abin da ya rayu a kai kowa ya samu dama ya rayu a kansa ila mulki amati. Sai zama na tarihinsa an tace shi, babu gibi a cikinsa, babu wani abu na almara a cikinsa, babu tarihihi a cikinsa. Kowane abu da ya shafe shi alaihi salam an yi tausiƙinsa, an tantance shi, an tabbatar. Shi yasa abin da malaman musulunci suka yi na kiyaye tarihin Annabi alaihi salam a duniya har yau har gobe, da duniyar musulmi da ta kafirai da ta masu ilimi da ta kowane mai kwakwa, ya yarda cewa alƙalamin malaman musulunci na tarihin Annabi alaihi alƙalami ne da babu mai gyara da zai samu gyara a kansa. Sun bi filla-filla, in za a yi magana a kansa alaihi salamu sai sun rubuta maka cewa wane ɗan wane shine izo da abu kaza a lokaci kaza a guri kaza, wane kuma i karɓa, shi kuma i ba wane. Idan littafi i rubuta, za su rubuta ya rubuta littafin a guri kaza a gari kaza da kaza, ga dalilansa. Sannan wanda izo i karanta littafin a gurinsa sai an faɗa cewa wane a gurinsa i karanta wannan littafin, ya tabbatar abin da i karanta nan haka ike, babu wani abu da ya yanke tsakanin Annabi alaihi zuwa wanda ya karanta. Ko kuma in ba karatu i ba a gurinsa, za su faɗi cewa wanan nan ya zo ya karanta, shi kuma yana ji, bai yi masa gyara ba, ya yarda cewa abin da ya faɗa daidai ne. Wani kuma za su ce munawala i masa, ya rubuta duk abin da yake cike, ce gashi je ka duk abin da yake wannan ne maka izini ka karanta ka koya wa kowa. Wani kuma wajada, sun dinga lissafa matakai matakai daga sama, ruwaya, wane ne, duka suka bi su daki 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 daki, saboda a samu tausiki da tabbatar da abu da inganci wanda babu wani lahani da ya shiga. To a duk tarihin duniya babu wanda aka yi wa haka sai Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma duk abin da ya shafi rayuwarsa alaihi sai da suka caske shi, suka rere shi, suka fitar. Ko kaki yayi alaihi salam zai tofar, sai sun faɗi yanda ya tofar, sai sun faɗi wacce fuska ya tofar, ta wani ɓangaren dama ko hagu, sannan suwaye a gurin, in an gama ya suka yi da wannan kakin nasa da ya tofar alaihissalam. Sannan aka zo aka ɗauki dukkan gaɓoɓinsa su ma aka yi musu sira. Sirar ta Annabi alaihissalam ba wai iya rayuwarsa aka yi wa sira ba, gaɓoɓinsa ma alaihissalam kowace gaba ɗaya an mata sira. Hannun Annabi alaihissalam an masa sira. Me ma'anar sira? An faɗi irin yanayin hannun da irin laushinsa da irin ƙarfinsa da irin ƙanshinsa. Duk wanda ya kora hannu akan tufa ko akan mutum sai ya shekara ana jin ƙanshin a wannan. Wani in ya zo ya masa mubaya'a yana kama hannunsa sai mutum ya faɗi yau, saboda bai taɓa jin hannu irin wannan ba. Sannan an faɗi tarihin Annabi alaihi salam, mutum nawa Annabi alaihi ya taɓa ɗora hannunsa a kansu, abu nawa Annabi sai ya taɓa taɓawa, sannan wani irin makami Annabi alaihi salam ya taɓa, Sannan dabba irin wadda annaba sai ta nonanta, wadda ya hau ya riƙe linzami a kanta ko ya riƙe gezar gashin kanta, duk abin da ya taɓa yi da hannunsa alaihi salam an ware an yi bayaninsa a duniya. Isharar da yi da hannunsa alaihi salam an faɗi irinta, wadda ya haɗa 'yan yatsun sai ce ana wa kafilil yatimi ka hateni fil janna, sai da aka ware ta aka faɗi me yake nufi da wannan alaihi salam. Wannan shi haka Allah yi masa alaihi salatu wassalam. To shi ake kira hayatun tarihiya, rayuwa ta tarihi wacce ta ƙunshi tarihi mai ma'ana na gaskiya ba sofanan illa a cikin wannan tarihin. So na biyu, rayuwar annabi alaihi salatu wassalam hayatun jami'a, rayuwa ce da take ta haɗe komai, babu abin da ya rage alaihi salatu wassalam na rayuwar ɗan adam. Tun kafin a haifi mutum an yi tsarin yadda mahaifansa, mahaifi da mahaifiya za su zaɓi yadda za su yi aure, an tsara yadda auren zai kasance, an tsara yadda za a tarbiyyanci ɗa, an gama da wannan, an faɗi yadda za a ƙulla dangantaka tsakanin mutum da Allah subhanahu wata'ala, yadda za a ƙulla dangantaka tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, tsakanin mutum da sauran halittu, tsakanin mutum da muhalli. An faɗi yadda tattalin arziki zai kasance, an faɗi yadda zamantakewa za ta kasance, an faɗi yadda mulki da shugabanci zai kasance, an tsara yadda za a yi lokacin da mutum ke cikin baƙin ciki, an tsara yadda za a yi lokacin da mutum ke cikin farin ciki, an tsara yadda za a yi lokacin da mutum ya yadda da abu, an tsara yadda za a yi lokacin da mutum ya fushi da wani abu, an tsara yadda za a zauna da masoya, an tsara yadda za a zauna da abokan gaba, an tsara yadda za a zauna lokacin zaman lafiya, an tsara yadda za a zauna lokacin tashin hankali. Duk abin da ka sani na rayuwa ba wanda ba tsara ba. An tsara kuma yadda mutum in ya mutu, yadda za a yi masa wanka, yadda za a yi masa likafani, yadda za a haka kabarinsa, yadda za a saka shi, yadda za a rufe, har ruwan da za a yayyafa a kan kabarinsa, sai da annabi sai ya tsara yadda za a yi wannan abun, ba a bar mutane haka ba. Daga nan kuma har zuwa a tashi kiyama, abin da za a filin alkiyama, da wanda za a yi siraɗi, da an sauka daga siraɗi, da wanda za a yi a cikin wuta da na aljanna gabaki ɗaya, sai da ya zo da shi. Shi sake kira hayatun jami'a. Rayuwarsa ta zama shakundun, ta ƙunshi komai gabaki ɗaya. Sannan kuma hayatun kamila shine na uku, rayuwa ce cikakkiya, ba inda ta datse a hanya, ana cikin tafiya sai ga hanya ta yanke. Rayuwarsa gabaki ɗaya a jere take tar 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 har ila yawmul qiyamati, bayan da zaka samu ya yanke ko an samu ratsewa ko yankewar hanya, babu ita a rayuwarsa alayhi salatu wassalam, a cikin abin da malamai suka rubuta. Sannan na huɗu, hayatun amaliya, rayuwa ce ta aiki. An ce abin da ya faɗa da harshe to kuma za ka ga ya aikata shi a aikace alayhi salatu wassalam. In ya ce yi gaskiya, to ka zo mu'amala da shi sai ka ga gaskiyar. Shi sa da aka tambaye na Aisha radiyallahu anha akan Annabi alaihi salam, sai ce khuluquhul Qur'an, a ɗabi'arsa gabaki ɗaya alqur'ani ce, shi rayuwarsa gaba ɗaya fassara alqur'ani ce, qur'ani ne ke tafiya da ƙafafuwansa. Saboda haka ita rayuwarsa amaliya. In kana so ka ga yanda shugaba yake a fagen yaƙi, to ɗauko Annabi alaihi salam ya ga yanda ake. Lokacin da aka yi nasara ka ga ya ake yi, lokacin da aka samu karaya a yaƙi ka ga ya ake yi, lokacin da aka kulla yarjejeniya da mutane ta alkawari ya ake cika alkawarin, lokacin da ɗaya ɓangaren ya warware alkawarin ya ake mu'amala da su. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi a aikace an gani, an ga yanda i da matan gida, kowace ya santa, ya san ɗabi'unta, ya san halinta, ya mu'amala da ita haka. Mai saurin fushi ya amfani da ita, ya zauna da ita akan tana saurin fushi, ya tafi da ita aka haɗe zuwa ƙarshen rayuwa. Wacce take da hali na ƙarancin shekaru za ta yi abu gaba gaɗi, ya tafi da ita akan yadda take, ya yi mata siyasa, ya zauna da ita lafiya alayhi salam. Dukkaninsu an gani yanda iya wa ƙananan yara alayhi salatu wassalam, yanda iya wa sahabban ridwanullahi alaihim, yanda iya wa wa'anda aka ributo a gurin yaƙi, shi ma alayhi salatu wassalam an ga yanda ya aikace. Ina tuna Sumamatu ibn As-Salim da aka kamo shi, yayi alƙawari sai ya zo ya tumɓuke Madina ya ƙone ta. Sannan yana cikin shirye-shirye ya fito zai tafi umara shi Sumama, Irin tasa ta wancan lokacin. Sabon annabi alaihi suna zaga kawai sai suka cibis da shi, sai suka ribace suka kamo shi. Suna zuwa sai suka kashi masallacin Annabi, suka tungume shi, aka daure shi, aka bar shi ana. Annabi alaihi ya fito daga gida ya zo masallaci, sai ce wannan waye? Sai ce Sumamatu bin Asali muƙiyi, in ka kashe ni ka kashe muƙiyi, in ka banda ka bar wanda ya san alheri. Sai annabi sai tafi rabu da shi. Aka jima annabi sake dawowa, sai ya ce musu shin kuwa kun ba shi ruwa ya sha? Sai su mamaci ji an faɗi wannan kalma, an ba shi ruwa ya sha. Sai annabi sai ku ba shi ruwa ya sha, aka bayar. Sai ce ku kwance shi ma. Aka kwance shi, ba dama ya gudu. Aka kwance shi, ya zama a haka yake, duk wanda ya shigo ba zai gane cari ba ta ce ba ne. Sannan annabi sake masa magana, sai ya ce in ka ƙyale ni ka kyala wanda ya san alheri, in ka kashe ni ka kashe makiyinka. Sai annabi sai je kana ƙyale ka. Har ya fita sai ya dawo, sai a ɗazu ba wanda na fi ƙi a duniya irinka, amma yanzu kai na fi so na musulunta. To haka yake mu'amala da mutane alaihi salatu, ya ribato su. Haka aka kamo yar Hatamu Ɗa'i, wannan mutumin da ake labarinsa mai kyauta, aka kamo yarsa a gurin yaƙi. Da aka zo da ita sai aka ce da annabi alaihi salam wannan fa yar Hatamu Ɗa'i ce. Sai ya kalle ta alaihi salam, sai ta ce masa ni yar Hatamu Ɗa'i ce, ka sake ni. Sai annabi su kalle ta sai ya buce. Aka sa su a kewaye, an kare gurin da danga. To kullum sai wani mutum ya zo ya ce da ita in zai wuce ta masallaci ki roƙe shi ya miki afuwa. Sai ta fasa danga ta leko ta ce kai mun afuwa ne yar Hatamu Ɗa'i ce. Sai ta ya ƙyale ta. Da ta ga an yi kwanaki bai ce mata komai ba sai ta daina. Sai ta ga wannan mutumin ya dawo, sai ya ce mata ki, sai ce mata ki ci gaba. Sai ta iya dawo ta ce ka ya ƙyale ni yar Hatamu Ɗa'i ce. Ranar sai ya dawo, sai sun haka ƙyale ki zaki iya zuwa gida? Sai ce ba ki iya zuwa wace, amma na ƙyale ki, ce a haɗa ta da wanda za su kai ta. Shikenan aka sake ta alaihi salatu wassalam, ƙyale ta. To ran da ya ci Maka da yaƙi alaihi salam, ran nan ya nuna wa mutanen Makka matsayi, ya tara su gaba ɗaya. So ake a ga cewa a wannan ranar Maka, wato duk kwatamin garin Maka yana yawo, jini ne zai dinga kwarara kawai. Shekara 21 suna azabta shi, suna kashe masa makusanta, suna toshe hanyoyin duk da izo da su alaihi salam. Ran ya samu iko a kansu, ya ce me kuke tsammanin zan muku? Suka ce alheri, domin kai karimi ne, dan dan uwa karimi. Sai ce to ku je ga baki ɗaya na yafe muku. To dan kar a ce akwai rauni, domin akwai rahama ba ta tabbata sai akwai uquba. Sai ya ce su Safwanu, su Abu Sufyan ibn al-Haris, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce duk a kashe su. Ya ware mutum tara, ya ce duk inda aka gansu a kashe su. Kowanne ya firgita, domin la qarara ala irin min al-asali, duk wanda yake tafiya a daji ya ji zaki a kusa da shi ya haɗa bayansa da jikin ƙasa ya gunza kururuwa, to wannan baka da kwanciyar hankali. To tun da ya ce a kashe sun tabbatar ba wanda zai tsira. Shi Safuwa ne ya yi mali a guje, zai jefa kansa a kogin mali ya mutu. Wannan icen, wannan icen. Wahab ya shigo ya ce ka ƙyale, ina roƙawa Safuwa na afuwa, kashin zai faɗa a kogin maliya. Sai ce na masa. Ya ce ya fa firgita da kyau, in an je an faɗa ba zai amince ba. Sai warware rawaninsa da sai can guje ka nuna masa. Haka ta baka nuna masa. Da idawo an masa afuwar, ashe yana kulle da wani abu. Annabi ya ƙyale, sai ya musulunta, aka karɓe shi. Abu Sufyan ibn al-Haris radiyallahu anhu, wato abu dan yan maza za su kira annabi alaihi ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, yana daga cikin mutum biyar da suka fi kowa kama da annabi alaihi, amma shi ya matsawa annabi alaihi salam. Shine Hassan ya dinga masa waƙa, ya ce ala ablik Aba Sufyan anni fa anta mujawwafun nahabun hawa'u bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdud dari sadad hal imau. To sai shi ma ya matsa annabi sai ce shi ma ce aka kashe shi. Da aka zo sai na Ali radiyallahu sai yi wuf, saboda duk yan maza suke, sai ce kace matsa kusa da shi, kace tallahi laqad asaraka Allahu alaina Wa in kunna la khadi'in. Sai fita ya ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. Sai kalle shi ya ce na ƙyale ka, Annabi Yusuf ba zai fi ni alheri ba, tunda haka yau yan uwansa kai ma je ka. Sai ya ƙyale shi. A yanzu ina ganin kabarinsa a Madina da shi da Abdullahi ibn Ja'far da Aqil ibn Abi Talib, inda annabi suke tsayawa in ya shiga baki a nan aka binne shi radiyallahu anhu. Shikenan sai suka bi shi ya tafi yaƙin Hunaini, suka musulunta ranar kuma suka bi shi, haka ya tafi da su alaihi salatu wassalam. Da abu ya ɓaci ya ɓaci ya ɓaci, duk sahabban nan mutum 12,000 suka tarwatse, bai fi mutum bakwai ba tare da shi. Sai ga Abu Sufyanin yana riƙe da linzamin alfadar annabi alaihi, wanda yi wannan zake-zaken kuma ya musulunta a ranar, shi ya riƙe wannan bai gudu ba. Annabi sai ce ya ce waye ana? Sai ce ana Ibnu ummika, ana Ibnu ummika. Duk sun koya masa ya san ɗabi'un sa alaihi, ni dan ƴar dan mahaifiyarka ne, saboda Nana Halimatu Sa'diya shi ma ita ta shayar da shi. Yana tunasar da shi Annabi Musa alaihi da Annabi Haruna, Ibnu umma la ta'kul bi lihiyati wala bi ra'si. Haka ya dinga yi musu mu'amala alaihi salam. Sannan Safwan shi kuma ya ce duk da aho da aka masa so yake samu dama ya raba annabi alaihi da duniya. Ana gama yaƙin sai ya ce ina Safwan? Ya ce ga raƙumi 100 je ka. Da ya karɓi zai godiya sai ce ga wata ɗarin ɗauki. Ya da zai godiya sai ce ga wata ɗarin, sai ce wallahi da ba na ƙauna, amma yanzu ƙauna, kowaye in yi tsaya gaban ka zan kashe shi. To ita ce hayatun amaliya, rayuwa ce a aikace, duk abin da ya faɗa haka ya fassara alaihi salam. Ko me yayi to zai fara aikatawa. Da ya tsaya a wajen Ubangiji subhanahu wataala, Allah da kansa ya shaide shi ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, shi ya fara fi kowa imani da abin da aka saukar masa alaihi salatu wassalam. Sannan wani kafiri yana cewa shi ya yarda cewa duk mutum in zai yaudari waɗansu to ba zai yaudari kansa ba, duk wanda zai yaudara ba zai yaudari kansa ba. Ya ce annabi alaihi salamu da abin da yake faɗa na ƙur'ani ba gaskiya ba ne, da ba zai yi wani abu da Allah ya saukar da wallahu ya asimuka minan nasu ba. Domin da annabi alaihi salamu duk gidansa gadi ake. Har yanzu ka shiga rauda akwai uswanatul haras, a nan masu gadi suke. Gidan annabi alaihi salamu dare da rana gadi ake. In zai yi tafiya gadi, in yana zaune ma akwai, ba a barin mutum jigari jigari sai ƙaƙƙarfa irin su Huzaifata ɗan Badar Yamani, wanda in idan ka ya gan shi sai ka firgita saboda cika sarkace shi ƙaƙƙarfa ga ƙarfin hali. Irin su Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhum, za ga mutum ɗaya shi kaɗai tankar da jarumi dubu ike. To irin su ne suke riƙe takobi su tsaya a inda annabi alaihi duk ike a zaune, suna tsaye ko da wani zai matso ayi ba shi. Amma da Allah ya saukar da wallahu ya asimuka minan nas, sai ce kowa ya tafi ya ƙyale. Ya ce to inda ba gaskiya ke faɗa ba yanda zai yaudari kansa in ba gaskiya ba ce su tafi alayhi salam. To wannan ita ce hayatun amaliya, rayuwa ce a aikace, duk abin da ya faɗa a aikace fassara shi. Kuma ita ce tafi jan hankalin kowa a rayuwar annabi alaihi, ita ce kuma ta bashi nasara akan rayuwarsa alaihi salatu wassalam. To wannan ita ce shimfiɗa da nake so zan yi akan wannan nasarori na annabi alaihi salam, wadda a isar da saƙonsa alaihi salatu wassalam, ba za su tsaya ba har cikin aljanna wannan nasara tana tafiya. Zan ɗauke su daki daki, kuma zan yi magana akan me ya jawo ya samu nasarar alaihi salam bayan wannan taimakon da Ubangiji ya masa, me ya na nasara wanda ya ajiye al'ummarsa, wanda mu ma in muka bi za mu samu nasara a rayuwarmu, in muka ajiye za mu zama 'yan baya ga dangi. Wannan su ne wanda nan gaban aka zo zan ɗauke su daki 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 da yardar Allah mu gabatar. Amma a yau iya nan nake ganin zan sa aya. Allah tarfa mana albarka annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sanar da mu annabi alaihi salatu wassalam. Allah sa mu fahimce shi alaihi salam, mu gane annabi alaihi salam, mu gane saƙon da ya so da shi alaihi salam. Allah ya hore mana ƙaunarsa alaihi salatu wassalam. Allah ya hore mana yin biyayya gare shi alaihi salatu wassalam. Allah ya hore mana koyi gare shi alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah ya tarfa mana albarkarsa alaihi salatu wassalam, ya tarfa wa zuri'ar mu albarkarsa alaihi salatu wassalam. Duk wata abu namu Allah ya sa mana albarka annabi alaihi salatu wassalam a ciki.
Allah ya gafara ga magabatan mu baki ɗaya. Allah cika wanda imani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.